Banza banza ne wannan wallahi. Kai nake ta tsumayi wallahi.
To ba ka san abin da aka tafi ba.
To.
Al'amura ne fa na kuɗi.
Yakwa, saƙon ne? To.
Kai, ai abin ya bani mamaki. Wallahi tallahi. Kai ma dai.
Kuɗi sun cika.
Yanzu saboda girman Allah, wannan gabjejiyar gona a ce 30,000.
To.
Kacal.
A? To ai me na baka mamaki? Ka ga biyan buƙata fa yafi dogon buri, ina gaya ma.
Amma sai da gona 30,000 ka tayi gona.
Na Ita. Kuma ranar biyan buƙata ne da kake gani ba zacin komai yake ba. Kai ka san cewar da nake son mota ta. Ko? Ko ba haka ba ne? In kana gyaran mota sai ake ma kallon mahaukaci. Kuma tana da ranar shanawa da kai ka sani ai.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. To shi ke.
Yakwa, wannan shine dalili.
In ba kuma in ka bata ta lalace, raina ka za a yi.
Sai a rena ka.
Ƙwarai.
Amma idan ta gyaru, ranar da aka ga kana shana kana fafa da ita kuma sai ake sha'awar ka.
Ƙwarai. Ƙwarai, ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Ka san wannan?
Ƙwarai kuwa.
Wallahi nake gaya ma.
Eh.
Eh, ka rabu da mutane.
A'a, ai ce ai baka ta ai aka ce kwado in ya nutsu a cikin ruwa ice shi kwalta yake so.
Ai da man da kwado ya ki iyo a ruwa.
Ya hin.
Kuma da ya fito yawo kan titi sai mota ta
Dabtayo lodi daga Lagos na fetur. Sai daga tas.
Ba komai.
Ba komai.
Eh, ba komai. Ai sai mu ina ganin sai mu karasa wajen wajen tan abu.
Ƙwarai kuwa. Kuɗin gonar?
Allah kuwa. Ai nan da ka ganni ɗin nan.
Kuɗin gonar?
Wallahi nan zan gashe su.
Ai ba kuɗin ma gyaran motar za a ɗauka suke ba. Ta kansu za a bi?
A nan zan toye wannan kuɗin.
Gidan kuma manya ne?
Ye?
Ba manya.
Ma da manyan ni ba sa sama da ni.
Ye?
Ina gaya ma. Ko da akwai manya nake. Ai manyan namu ga irinsu nan. Bakin ciki ne zunzurutu a cikin ransu. Ehe, da bakin ciki da hasada an ka zo neman harka ce ba za a yi ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma sai ka bi diddigi ka je daga sama kuma ka je ƙololi kuma an baka harkar kuma sai a ce za a yi maka iya shege.
Ni zan gaya maka wannan. Kuɗin uwar ya fito.
Eh.
Kuɗin uwar na fenshu da uban ya mutu.
Eh, tsakuro
Sai ice ba zai bata ba. Sai ya Ice ba zai bata yar ice wa yar ba zai bata ba.
Yakwa.
Ko sai
Sai ya zagaye titi babu ri da sanyin jiki.
Eh.
Ya zan je garejin biya kuɗin gyaran motar yanzu.
Wurin ido kenan.
Kwarai kuwa, wajen idi. Amma fa ka san ce wannan fa nan ne gurin da za a yi warwasar fa.
Da ka san ba.
Ka san baki in ya sa abin da zai faɗa.
Bai san.
Ai bai sa abin da za a maida ba.
Wannan gaskiya ne wallahi tallahi.
Haka ne a cikin baitin waƙar Lafiya Rabi'ar Sulemanu.
Ƙwarai kuwa.
Lafiya Rabi'ar Sulemanu. Maganar duniya ai iyawa ce, idan ka yi ta ka iya bakinka, yo idan ka faɗi ta dame ka.
In go ka ki sai ta dame ka. Abdu ba ni.
Rabi'ar Sulemanu.
Ka tawo da Ka tawo da wiwi.
Na je gareji. Zan taho da yarmu.
Da wiwi daga malanke. Dan abana za a dinga gama daga malanke da wiwi. Mu sha mu ji yaya za mu ji ne. Shisha. Kasa me ba kwai bayan mun sani. Shisha nan kuka zo ba ruwan ba ne kawai a ciki. Ba ga wani ba ne kuke hada a ciki. Ka dawo dai.
Sallau. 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 Tun ɗazun da ta kula muka kira ba za ka amsa mun ba?
Kuma sai aka ce dole sai na ansa kenan.
Dole sai ka amsa.
To.
Asibiti na fito.
Allah ya baki sauƙi.
Ba batun Allah ya bani sauƙi ba.
To.
Na je an gwada ni kuma an yanka min katin zuwa awo.
To.
Don haka ina so zaka bani ₦20,000 zan fara kula da kaina.
Wa Allah ya kiyaye. Ha sai ka ce ke nake bautawa? Wala bike san baki ba.
Kai fa nake jira.
Na ce ki je zan zo in same ki. Ko?
Kaɗan ma ka gani.
To.
Ko ka bani kuɗin nan.
To ina zuwa.
Ko in maka abin da.
Ina zuwa dai. Ina zuwa. Ina da kuɗi. Amma kuɗin da suke a nan jikina na gyaran mota ne. Tsakanin ni da ke bai kamata a jikanmu.
Kai ka gama.
Wallahi Allah ne kawai ya taimake ki. Ba ɓacin rai. Wallahi kin ban mamaki ba.
Abin da za ka rage a ciki.
Har fa ki tafi da kuɗin nan fa. Sai kin ban na rage abin da zan raga in baki wanda zan baki.
Wannan kuɗin na tafi da suna gama saboda ina da 'yan bukatun da ma ban gaya maka.
To. Shikenan. Okay? To haka ne, ki je ki. Da abin da zaki ki je ki. Amma na san cewar akwai ranar kin dillanci.
Daga baya
Wallahi sai ne maganin ki. Wallahi sai Allah sai ne maganin ki. A ina aiki.
Ai tun da na yanka, to kuma ina so in zo sai na ga kana ɗan uzuri.
Eh, wallahi muna ta hari aka kawo mun. Kamar da Allah ya taƙaice. Wallahi hari aka kawo min, injiniya. Nawa kuɗin ka kama na gyara?
Kuɗi abin da ya kama dai komai da komai ₦10,000.
An cire notsin, an wanke, an wanke pole an yi komai, an duba wayarin din.
Komai na gyara ma ko sai da ka mota.
To nawa kuɗi kama?
Kuɗi ₦10,000.
Ha ba injiniya, ni da kai gyaran mota sai ka ce a London.
Ai a hakan ba.
Nawa ne gaskiyar kuɗin gyaran ka?
Gaskiya abin da aka baki an rage ma saboda kai kwastoma ne ma shi sa aka ma.
Dubu goma. 10,000?
Eh, 10,000.
Na ƙara ma ₦1,000.
Ah,
Allah 11,000 ka same ni a gida da magariba.
Alhaji, har da ƙari.
Ka same a gida.
A gida kuma, Alhaji?
Ha ba injiniya, ni da kai sai Allah, injiniya.
Alhaji, ka tabbata?
Allah fa har shadda zan baka yadi 10.
Kai kai kai, Alhaji.
Wallahi sai na burge ka.
Ka tabbata, Alhaji?
Allah zan burge ka, injiniya. Ni da kai sai Allah.
To shikenan.
Eh, ba komai. Ba komai, na gode. Na gode.
Ke yarinya, taka rawar sama da kin ga dama, taka rawar ƙasa. Ke yarinya, taka rawar sama da kin ga dama, taka rawar ƙasa. Abuwa sha, abuwa sha, sahun sitidiyo.
Eh.
Ga labarin duniya, abuwa sha na yi maka.
Da jiya ka bi ni.
Yawwa.
Da kai kallo.
Ai baka gane.
Ina?
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Madalla.
Na madalla. Madalla.
Madalla.
Eh. Eh. Ba wannan ya a.
Yaya haka?
Ya. Eh.
Haba. Haba. Ka da ruwan da ke.
A'a.
Allah ka da
Allah kiyaye. Ai wannan yarinya da ta huce. Ka san ne maka maganar ina son matar aure. Ka san cewar ƙarin auren nan shine a gabana.
Eh, gaskiya.
To da Allah ya kawo wannan yarinya, tun ne mata kallon farko sai na ga matar aure na samu.
Wace?
Wannan yarinya da ta
Ka da ruwan kenan dai. Abin da nake jawo kan.
To.
Ka san wace ce?
A sai ka faɗa.
To matar ɗanmu ce.
Waye ɗanmu?
Budurwar ɗanmu.
Ya'yan ma suna da yawa kan layi. Ai ɗan makocin kan da zaman tare ai ɗanka ne.
Ta.
Eh.
To yaron gurinka.
Ye?
Na ce yaron gurinka a bashi.
Ɗana.
Eh.
Ɗan kuka mai janyo uwa.
Madalla.
Wannan rai yake so?
To wannan yarinya ita ce tana son sa kamar ta mutu.
To na bar magana.
In kuma za a yi tuwo na nama na shi kenan sai a yi.
Haɓa.
To kuma
Ka san raƙumi ba zai shanye ruwan kaji.
Idan kuma za ka bi, to shi kenan bi.
A'a, ai an yi an gama.
To nawa aka yi?
An yi an gama.
Nawa aka yi?
Da wa?
A'a, wai abu irin Irin wannan din wai nawa aka yi?
Ai na ce da wa. Da wa ka yi to?
A to kuma.
Sai wani nana ta da wa ka yi?
Shi ne na ce maka matar ɗanmu ce. Ka bar wannan zance.
An ƙyale. Na ƙyale.
Ka bar wannan zance.
Na ƙyale. A'a, mu ci gaba da wani zancen.
Da Allah zai sa dai mu ta bulla can.
To.
Eh, gidan sanyi.
Eh.
Gidan sanyi.
To.
Wannan ai da ta karɓi kuɗi.
Allah ya kiyaye. Gidan kwali?
Wannan da ta je gidan kwali.
Ai ba za wannan Allah Da ikon Allah wannan.
A yada wannan akwali. A yada wannan akwali
Da ikon Allah wannan ba za ta yi wajen gidan kwali ba.
da ta karɓi kuɗin kwali.
Ƙarya kace wallahi.
Wallahi tallahi da
Ƙarya kace wallahi, matar aure ce wannan.
Da yarinyar nan za ta je gidan kwali.
Allah ya shirye ka. Bakinka isaru gauran kashi.
Da ta ga kwali.
To.
A yada wannan akwali.
To shi kenan.
Habba. Tab!
Ki ga na daki tunanin haƙuri zan miki dan wulakanci da yayanci, ku zo ku rinka wani kina wani tafiya a titi, kina wani gwalli da wani iyayi.
Je ga yaran nan. Ko sannan baka ce mun ba.
An ki.
Ka ce ka za ka haɗu da gamanka, za ka haɗu da wanda zai fi ƙarfin ka, ka ce wayo ƙafata, wayo ƙafata, wayo Allah ƙafata, wayo.
Waye ban taka ba garin nan? Zaki ni na ma yi bakin ciki da ba kahe ki ne ba. Allah, na yi bakin ciki da ba kahe ki ne ba. Billahi lazi, ko yanzu kika na ƙara dawowa kika tsaya, in na zo ma tayoyin zan daga in danna miki a baya. Ƙasar nan da in ubanka iya da kuɗi ko shari'a ba a yi da ku. Ne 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 tuke in baki ma sani ba ki sani. Ni da ke da aikin ba kamar yadda mai dan Musa itaka malafa itaka banza, haka in na taka ki na taka iska.
Ni zan je in kai ta gidan raino.
Ina za ka?
Gidan raino za ni, wallahi zan kai ta. Idan su Silinda sun zo, a ce musu kawai sai na dawo.
Wato ina yi ma magana kan irin halayen kan nan baka ji ko?
Dai komai zai sai an tsokano wani abu da za a ga laifin su. Ni dai na yi gaba gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na dawo.
Tafiya za ka yi? Ina magana kana tafiya?
Chas.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangijin Allah, ka shirye mun wannan yaro. Oh! Iko sai rabbani.
Allah ya mana tsikarowa.
Ko an tsikaro?
Iya, tsikara mana mu ɗiba mu tsikara mu tafi.
Na nawa za a yanka ma?
A'a. Sai ka ce ka manta ne? Ni abin da nake siya ai a kaina yake, kai ma kuma akan kai ke, ka san komai. Ni da jiki.
Kuɗin fa?
Kuɗi. Ka dai fi kowa sanin a halin da ake ciki. Kuma na gaya muku da kai da mai renon in nan dama sai wata wata nake biyan ku.
Ƙarshen wata kamar ya? Mu idan mun je suna mu ai ba ƙarshen wata ake.
In ba sai wata kuke ba su kuɗi ba, ni me ya shafe ni? Can ta matse maka, wannan can ta matse mini, wancan kuma can ta matse ma kai ka ziyo.
To ni ba zan yadda sai ƙarshen wata ba. In za ka ban kuɗi, ka ban kuɗi.
Kawai magana ɗaya ce fa, ka sayar min ko kar Allah ya sa ka sayar min, ni ko a jikina an ya kushi ka kausa.
To yanzu me nufin ka?
Kuma ba ka sayar min ba, ga kayanka, me a cikin ido ban da ruwa.
Kai fa dama mun saba yin haka dai.
Bayan da mu aka shiga aka fita aka je aka kawo maka aka nema maka appointing kake zaune a nan gurin. Dama in ba da irin mu ba masu shige shige wayanda muka san kur da kur.
Allah ne ya bani.
To ai Allah ma sila yake bayarwa, ba kai da shi zai ma ba. Kuma ka je dan kanka, wallahi Allah inda ni na haife ka zaka gani.
Dole sai ta hanyar
Kuma in Allah ya da haka zaka kare a talauce.
Shuka alheri ka ga alheri, in kai shari ka gano shari. To, zaman duniya iyawa ne. To, kai tsoho aikata alkhairi, in kai shari ka gano shari. Kai ma yaro ka shuka khairi, in kai shari ka gano shari. Kai mata, kai mata, to, kuma ku shuka khairi, in kun shari ku gano shari. To.
Wayo duniya kaya ce, alkawari ai kaya.
Ba na kusan miki ba. Ya wato a duk duniya ban taɓa ganin wata mace da na ji ina ƙaunar ta ina son ta ba irin ki. Dan haka ki soyayya da ni, kika soyayya da ni kin huta. Dan baba na hamshakin mai kuɗi ne. In kika yi soyayya da ni duk wasu matsalolin ki san ƙare. Saboda babana a sanga yake sayar da madara da buskuna kala kala.
Ni kuma baka yi min ba.
Ban dace ba ne?
Kai kuwa a cikin gayan ma dan bura-bura ne.
Ni da fa.
Kai dakata ka ji malam. Ka gane?
Eh, ina
Ni ba irin sa ƴan matan ka ba ne, ka gane? Dan saboda ni Ba kalan 'yan matan ka ba ne.
Ye, ga hanci ga baki, wuri ɗaya na samu cikas.
Idan ana magana kyawawa, ka daina ma magana.
Dan ma Allah ya sa na taimaka na ce ina son ki, ni fa ake bi ina gudu.
Idan ban so ka ba kuma fa?
To in ma ba za ki soya da ni ba dai ke kika sani, amma ni ina fatan ki saboda za ki samu wani relief din. Kin san da babata ta ce wani lokacin ina turanci.
Didan Allah, kamar ba dan musulmi ba, ka wani aski, haka ake aski?
Oh, wannan askin da kike gani kake damu da shi. A Kano wannan askin, a Kano ake yin wannan askin, gayu haka suke aikin su gayu.
Hakan gayun suke aski? Haka ma bai dace ba, dan kama daina irin wannan abin, ka zo ka ce kana suna ni san baka ma cikin kalar tsarin samari na.
Ni nan dan hamshakin mai kuɗi ne.
Ni ba na soya da dan mai kuɗi, kuma sannan ni kuɗin ka ba za su burge ni ba.
Idan kika sani dai ana gaya miki harka arziki kina.
Dama na ji an ce baka da sana'a yi cikin gari, in dai nan za ka kwana ka kwanta, ni na wuce, sai na baka nan, sai an ji.
Oh, yes, oh, to. Dan ma na taimaka miki na ce ina son shi. A garin nan akwai wani matashi da ike tashi ake ƙaunarsa kamar ni. Yar tangal tangal. Ni ma baban naki zan bi ki har gida. Inda da dai gurgu ne amma zan zo. Sai na zo. Mutanen nan dan ya ku zo ku wurin wani kunna mutane janareto da daddare. Allah wata ran gishiri zan siyo kwano guda. Zan zuba janareton in mutu. Yawa yawa, barka da zuwa.
Barkan mu da.
Wallahi zan iya zuwa. Billahi lazi zan iya zuwa musu asiri. In dai akan zan zo gurin ki ne su tada burkala. In ba wata ran sai na kai burkala can ba, Allah ya tsina.
Kai kuma yanzu ba ka zo da wuri ba sai cikin dare.
In keto sahara, in keto ƙasa, in keto layi, in keto dare, in keto duhu, in keto mayu, in keto ɗan sanda, in keto sojoji. Wannan harbi fa da aka wada za ana wani tayin hankali ta nan ina i wuce fa. A da akan ki.
Gaskiya cikin daren nan ba na jin daɗi, cikin bacci fa nake, ina bacci na fa aka tashe ni.
Bacci. Amma na san me kike so ki mun.
Ba wai na gaya maka haka saboda ba na son ka ba ne, amma idan haba ka san bacci yadda yake.
Ramawa kike so ki.
Ba wani magana rama ba, kai ka san akan ci wannan son ka.
Haka ne.
Idan ban so ka ba wa zan so? Ai kai ma ka san kafi kowa.
Ana na ai daga ran da muka kare haduwar mu a gindin bishiya. Kika gama shiga raina. Wallahi na duk duniya an baki ba da akwai asibitin da suke rage baki, to da na ji an rage mu. Saboda ba na so ki rinka girki rinka ta ɗebi naki ki bar mun na a tukunya.
Ango na.
Oh. Ai kin san da ke na taɓa zuwa India.
To idan baka yi rawa a gaba na ba, me za ka yi?
Dum Dum mutane ƙwanƙurin ƙwan.
Duk cikin so ne. Amma dan Allah ka daina zuwa irin cikin daren nan sosai. Ka ringa zuwa da wuri.
Ai ni da asuba ma sai in zo.
Asuba kuma?
Eh.
Kai zaka tashe da bacci kenan.
Allah da asuba sai in zo.
Ka san wani abu? Wallahi dare yayi, zan je in kwanta, zan koma in kwanta.
Yau dan
Ina ji da kai.
Aisha.
An kawo.
Dalilin da yasa na kira ki, ina son mu tattauna wata magana mai mahimmanci da ke. Duk da cewar ke da kanki yanzu ba sai na faɗa miki mahimmancin auren ya mace ba. Saboda haka ni kawunki ne, ina son duk magana da za mu yi da ke, ki saki jikinki ki faɗa min gaskiyarki. A ɗazu wakilan saurayin kiɗan tala sun zo sun same ni, kuma mun zauna mun tattauna magana mai mahimmanci da su, inda kuma suka buƙaci sahalewa daga gare mu, domin ɗan tala ina buƙatar ya zo ya fara tattaunawa da ke akan maganar aure tsakanin ke da shi. Wannan dalilin ya sa na tattauna da mahaifiyarki da safe, kuma ta bani shawara cewar in zauna da ke domin in gabatar miki da wannan magana, don idan aka samu sahalewarki, insha Allah komai zai tafi ba wata matsala. Da fatan kin fahimci abin da nake nufi.
Duk iya abin da mahaifi yake yi, ka yi min. Ba zan iya gode ma ba. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Aisha, tsakaninmu da ke babu godiya.
Domin hakkinki a matsayinki na 'ya mace ko 'ya a gare mu ina wuyanmu. Kamar yadda muke da hakki a kanki a matsayinki na 'yarmu, wanda dole ki sauke mana, mu ma dole mu sauke miki wannan hakki. Matuƙar akwai ganin mutunci da biyayya a tsakaninmu da ke.
Amma maganan wani ɗan tala, gaskiya ni ban san da shi ba. A gaskiya ni ba na son ɗan tala. Ɗan tala ni hatta gaisuwa ma a ta dalilin abashi ma muke gaisawa ne da shi. Ni ba son sa nake ba.
Haba Aisha, Me zaki da wani abashi dan gida Malam Sallau wanda bai san darajar mutane ba, bai san mutuncin mutane? Haba Aisha, Shi bai san tsohuwa ba, bai san yarinya ba, bai san budurwa ba, bai san bazaura ba. Duk matar da igane yana so. Kuma bayan wannan yaron nan gaba ɗaya baya ba shekaru girma kwata-kwata. Yana ganin tunda ina da kuɗi zai iya taka kowa inda ya ga dama. Aisha, ki je ki tambaye tarihin Malam Sallau. Shine abin da ya rage, abin da ya kamata ki yi kenan.
Ya isa. Ba kowace magana ake faɗa ko wani yaro ba. Kuma ni a shawarce ni ina ganin cewar ai ita mace ita take da zama, idan kika aka matsa mata ta auri wanda ba ta so aka kai ta, to ai ba lalle ba ne ta zauna. Ita fa auren ya mace idan ba a bata wanda take so ba, kamar mutum ne ka kama shi ina yawonsa a gari, ka je ka sa shi a cikin prison. Wannan shine matsalar auren da mace ta auri mutumin da ba ta so, ko a tilasta ta sai ta auri wanda ba ta so. Amma matuƙar mace ta auri mutumin da take so, kamar mutum da yake wuta ne kawai ka cire shi ka sa shi aljanna. So ba ruwanta da wani maganar ko kuɗi ko wani abu, wannan ba matsala ba ce. Kin fahimci abin da nake nufi?
Ai ya kamata ce in za ki aure, ki aure mutumin da ya samu darajar ki da mutuncin ki da na iyayenki, ba wanda zai dinga wulaƙanta ki ba.
Shikenan Aisha, akwai wata magana ɗaya da nake son faɗa miki. Da ke da 'yan uwanki, ina son ki fahimci wannan da kyau. Duk lokacin da mace za ta yi aure, ta auri mutumin da yake santa, ba wanda take so ba. Manufa san da yake miki Ya fi naki.
ya fi nata. Ga ya mata din za
Shi ne za ki samu kwanciyar hankali da zaman lafiya da kyakkyawar zuri'a, domin za a samu kyakkyawar biyayya. Ubangiji Allah ya zaba miki abin da ya fi alkhairi.
Mu je mu shiga ciki.
Na gode. Na gode kawo.
Mu je.
Hajara, ki ba a hankali, yarinya nan a bata mutumin da take so.
Shi wannan abashin fa ba kaunarta yake ba kwata-kwata, ba fasanta yake ba. Gaba ɗaya ba ta cikin lissafin rayuwar shi ma kwata-kwata.
Ba komai.
Irin su ne ko da sun auri mace kwana ɗaya an sake ta. Kana ci gari yana waye sai a ce aure ya mutu, irin su ne fa.
Eh, wannan to ai rashin hankali ne irin na yara. Karki damu. Ku je, ku je, ku je a bata shawara. Ai a ciwon ya mace ai na ya mace ne.
Ni dai bari in je, muna da maganganu da zangaya matan za ta ji ta ji. In ba za ta ji kuma oho. In kunne ya ji jiki ya tsira. To bari.
A ce ana mutum iya gari ko maki gagare shi in ban da wulakanci irin na mutane ke zo zo, ko me kike sayarwa kawo? Da Allah sauri da kike kawo, ni ba na son.
Waina ce.
Yawwa. Waina ne wani ne koko turanci kenan in muke san to ba mai.
Babu yaji.
Auto ai da yajin ma shiga za ta yi da abin da ka san abin da za ka yi. Kai, da za ku yi dabara ku rinka tafiya da ruwa. Saboda gyatuma ta gayin wani lokaci ina turanci as ending before eating waina. Dauki gida.
Haba a bashi baka bani kuɗin ba. In na je gida fa duka na za a
A kashe ki. A kashe ki in kin je. Ban nan gurin.
Idan ban saka bala ɗin, ban saka tazujan turawa na zane ki ba, Allah ya tsina. Ɗauki ki banna.
Haba a bashe, kai da kanwarka aka kama aka cinye mata abu za ka yarda?
Ke na zaki kan shi ma na ramamman ɗan sandan da wuya kememe da ike mun munafunci ba kaiwa zai ba. Ɗauki ki tai ko in tattaka ki rugurguza miki mummuke. Ɗauki ki banna. In ban kantare ki da mari ba, Allah ya tsina. Yanzu in cika miki baki da jini fal. Wallahi yanzu in ka karya ki. Ni da kaɗan nake jira.
Aisha, kuma sai a zo siyayya kuma ko neman ɗan rakiya babu.
Dole ne sai na nemi ɗan rakiya?
Eh, hakan ai yana da kyau.
Ba na son takura. Wai me yasa kana yi min haka ne? Duk inda zan je sai ka bi ni. Soyayya ni kam dole ne?
Ranke da haƙuri zaki, haƙuri za a yi.
Zuciya ne baka da shi wallahi. Inda kana da zuciya, duk inda zan je wallahi ba inda za ka yi ka bi.
Ni dole ne in yi rashin zuciya. In dai akan ki.
Ba na so na ce ma.
Zan yi zuciya.
Gaskiya ba na so mara zuciya kawai.
Zaman duniya iyawa ne, to. Kai tsoho alkata alkhairi, in kai shari ka gano shari. Kai ma yaro ka shuka khairi, in kai shari ka gano shari.
Me aka fara?
Kuma an shigo. An shigo.
To a fitar da mu mana.
Ka san dai za a iya yi.
Kuma wani tsautsayi ne ya biyo da kai ka taho?
Sa'ar kama dai da ke na riga na biyo dan in tausaya ma.
Can ga siga da zo mu ya ji kiɗan farauta.
Ai.
Ni zaka ce ka ji tausayi? Kai ni ba na son a ji tausayi.
Ban hana ka faɗar wannan abun ba.
Da ka hana ni faɗa yanzu kuma me ka faɗa ka ce gado kai? Kaga ka faɗa mana cewa duk iskancin da za ka yi a tafin hannunmu kake.
Ko matsalar ku da an yi magana sai ku ce ubana, da an yi magana sai ku ce ubana. Kuma duk abin da kai mun daidai ni yanzu ka san wa kaiwa tunda abokin yayanka ne ni.
Kare da gudun layya.
Karan?
Yi.
To ni sa'ar ka ɗaya yau da ki Allah ya sa da na fito ba rigima na fito nema ba, amma da rigima na fito billahi da yau da sai na nuna ma yaro ne.
Malami na ya gaya ban fito da sa'a ba.
Ni kake ya fita.
Na ya fice ka. Wane ya fita? Banda ma tsautsayi me zai kai ni taɓa garji irin ka? Komai da mazauninsa wallahi. Wallahi komai da mazauninsa. Komai ka gani lokaci ne. Yanzu lokaci na ne. Sai in ma terere in ma ban kaɗa.
Ko dan wanne gari ne fallan? So kake ka gaya mana cewa da aka tahi kawo lefe da fallan falle ɗaya ka kawo.
Waye sani sautin mahaukaciya kai ka san ma ne kunu a wani gida.
Ni kake wa wannan ya fita.
Kai din Waye kai?
Dan adam ne ni.
Kamar ni yar adam ce ni ma.
Wannan fa in banda dai Allah ya sa ina kallon ka haka ƙato.
Kuma ku shuka khairi in kun shari ku gano shari. To.
Wayo duniya kaya ce. Alkawari ai kaya ne, in ka ɗauka sai ka sauke.
Me kake yi a nan gurin baka kira ni na zo na taya ka hira ba?
Ni fa Ali wannan da na siya ni kaɗai na sayo kaina, ban siya da ke ba. To.
To ni na ce zan sha daman alewa ne? Ai ba alewa na ce zan sha ba, hira na zo mu yi.
Ni fa lalle ni ba dan iska ba ne. Kawai ni ba dan iska ba ne ba. In kuma ba haka kawai ni ki tafi ki ban guri, dan in ba haka ba wallahi yanzu sai in miki ihu. Wallahi yanzu sai in yi tsalle in hau bishiyan nan. In tsinko tsumanga in tafke ki, in tafke ki. Ko bayan kika gani da kanki zaki gudu.
To ai zan so ma a ci masoyi na ya dake ni.
Kin mai ni kwarkwar.
Ka daina tsoro na. Domin wata rana ma aure za mu yi da kai ma yau ka ɗibi 'ya'yana ka dinga fita da su unguwa.
Ke kuma kina gida kina soya awara ko?
Mana bari na je gida saboda yayana Rabe baya son nake fitowa.
Ni neman sama nake, wallahi neman shi nake. In dai muka haɗu da shi na cire mai haƙori. Nan ina zauna ka zo ana gaya mun ana iya ce mun ɗan iska.
Yayan nawa ne ke gaya maka haka?
Shi ɗan iska ike ce mu.
An ce maka fa idan mafaɗin magana wawa ne, majinta kai ya zama wawa. Dan an ga shi kaɗai ne yayana, shi yasa ake yi mai haka.
A sauka kalau. Ni da Allah zai samu mahi kaɗe ki, kakkarya ki, ni wallahi da hankali na ya kwanta. Kullum kina man? Ha? Ko ni kaɗai ne namiji a garin nan? Saboda ubana iya da ƴaƴan banki.
Ai shine dalilin zuwa na.
Ba wani dalili ba ne ba, kin san dai da cewar ina son ki shine dalilin da yasa an aika da saƙon a gaya miki.
So da ƙauna fa kace. Da kai da wa? Kai abokin yayana ne fa. Amma ka zo ka budi bakinka kana ce mu wai ni kake so na? Ni kake so? To kana so na, ni bana son ka.
Ai maganar yayanki daban, wannan abokina ne. Maganar kuma so daban.
Wannan shishigin da kake mun fa. Ko in ce ma wanda kuke kullawa da kai da yayan nawa. Wallahi tallahi ku daina shi. Ba zai taimake ku ba.
Ba shishigi ba ne ba. Magana ce akan wannan yaron shashasha da kike kulawa.
Kai ka san da shi wai shashasha. Ni a waje na ba shashasha ba ne. A hakan na gan shi nake son shi. Kuma ya fiye min kai.
Abin ya kai da cin mutunci kenan.
Ba wani maganar cin
Shi sa kika biyo ni har gurin aiki na.
Nan baka kira ni ba, ba zan zo ci maka mutunci ba. Kai ka kira ni wajen aikin naka, shi yasa kaga cin mutunci.
To ai ni ba wai na kira ki ba ne dan in ji wata magana ta daban ba. Na kira ki ne akan in ji maganar so da ƙauna.
Ka bar ni in sake. Ba na son ka, dan Allah ka yi hankuri, ni ba na son ka ba, ka yi haƙuri dan Allah. Da wanda nake so kar ka shiga tsakana da shi, kuma aurensa zan yi.
To shikenan. Na gode da zuwa har gurin aikina da ci min mutunci.
Ke yarinya, taka rawar sama da kin ga dama, taka rawar ƙasa. Ke yarinya, taka rawar sama da kin ga dama, taka rawar ƙasa. Abuwa sha, abuwa sha, sahun sitidiyo. Ga labarin duniya, abuwa sha na yi maka. Ita harkar duniya ai kamar kogi da ruwa. Wani ya faɗa ya hallaka, ga wani ya faɗa ya kai tudu. Baban gida mai kiɗa. Ni na yi waƙa kunkuru ga.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Baro Allah. Bismillah, bismillah, bismillah. Tafaddal, tafaddal. Sannu ki fa. Lafiya kalau. Wato ina zaune a ainihin kusurwa. Wato sai na ga an ajiye ki a sayyara. Ma'ana mota. To ai sai na ga abubuwan da ake gaya min wato ainihin a kanki. Sai na ga sun tabbata. Baiwar Allah, ki ji tsoron Allah. Ya kamata ki sani cewa tunda Allah yake musulma, wannan ma a zama abin alfahari da Allah yake musulma, kika fito da gida mai asali. Amma ya za ki ringa shiga rigan mutunci kina aika aika? An zo an same ni an gaya min, an ce ya kamata na miki nasiha saboda abubuwa da kike yi. An ce ana zuwa ana miki wato ainihin ɗauki ɗaiɗai. To kin ga ya kamata ki ji tsoron Allah, wannan ba ɗabi'a bace. Gashi kina yafa babban mayafi.
Malam, waye ya gaya maka wannan magana a kaina?
Kin san duk wanda ya gaya min wannan abu mutum mai ƙaunan ki ne, masoyinki ne. Yana so ki da shiriya. Shi sa yake so a tunatar da ke cewa ya kamata ki gane a matsayin ki na ƴa musulma bai kamata ba yadda take amfani da babban mayafi, ya kamata ki lulluɓe har zuciyarki. Amma bai kamata ba a ringa zuwa ana ajiye ki a sayyara. Ki shigo kwana shi kuma ya wuce. Kin ga wannan bai kamata ba.
A wannan bai tabbata masoyi ba, wannan maƙiyi ne, munafiki ma. In banda gulma da munafurci malam, ai in dai so na yake ya kamata ya zo ya same ni har ƙofar gidan mu ya gaya min, ba wai ya zo ya same ka ba. Ai ya zama gulma, ya zama munafurci kuma wannan.
Ya gaya min ne saboda ya san ni ne mai nusantar da mutane a nan yankin. Ina ɗan bibiya duk wanda na ga ya ɗan karkace in dawo da shi kan hanya, shi sa ya gaya mini.
A'a, ya san da watakila kai ne shugaban munafukan layi. In ba haka ba ya za a iya zo ya same ka da wannan magana, ka taso kai kuma ka kwaso jallabiya ka zo ka same ni kana gaya min, har ma ka yarda ma kenan.
Subhanallah. Ka ji tsoron Allah.
Tsoron Allah ba tsoron ka za a ji.
Shikenan.
Amma ya kamata ka gaya min waye yake gaya maka wannan magana a kaina gaskiya, don in san matakin da zan ɗauka a kansa wallahi.
A'a, ba ta kai ganin ba.
Ai ko ya kai gaskiya malam, ka gaya min kawai waye. In dai kana son in ci gaba da ganin ka da ɗan guntun mutunci, to ko ya kamata ka gaya min waye ya gaya maka wannan magana.
To shikenan, tunda da kin matsa na baki lafiya.
Au, ba za ka faɗa ba kenan.
Ba komai, Allah Allah tsare.
Allah ya tsare.
Ba za ka faɗa ba.
Ai ba komai, ba komai.
To Allah ya shirya.
Na baki lafiya.
Allah ya Allah ya ganar da ku.
Allah ya tsare.
Ai ni kana bani mamaki wallahi.
To.
Haba da Allah.
Ha?
Ai kowa ya tuba don wahala, ai ya karya wallahi. Haba, ya karya ce ai. Kana namiji.
To.
Haba da Allah.
To amma ai duniyar nan da kake gani, ita mutuwa ba sallama take ba. Ba kuma takarda ake turawa a gaya maka cewar saura kwana ka za ka mutu sai ka ci gaba da ayyukan alkhairi, ba haka ake ba. Ye hey, saboda haka ina so in nuna ma cewar ni Allah ya shiryar da ni, kuma ina roƙon Allah ya sake shiryar da waɗanda ma ba su shirye ba. Na riga na tuba kuma na bi sharaɗan tuba, yin nadama bisa abin da ka aikata a baya.
Kana ɗaure mun zuciya.
Ai zan ɗaure ma.
Wai ka zubar da makamanka.
Wala na zubar.
Na yo shiri. Ina za ka ne? Ina za mu je ne? Daga nan sai ina ne? Daga duniya sai ina? Sai baka duniya.
Daga duniya sai lahira. Ai daga duniya sai lahira. Kuma duk abin da ka aikata a duniya, to a lahira za ka mora, za ka mora.
Kaga dai ƙarfi da ji.
Aljanna ma ba duniya take ba.
Ƙarfi da yaji ka zama malami. Ƙarfi da yaji.
Aljanna da wutar jahannama da lahira suke. In ka aikata aikin alheri ga makomarka, in ka aikata na sharri ga makomarka.
To yanzu ga ma aure kace da kai kwanan nan.
Eh.
Ka bari yanzu aure zan tsara auren nan.
To.
Za a kawo mai goge da mai garaya.
Eh.
Tsofaffin karuwai da 'yan daudu su zo unguwan nan mu cika mu kwana wajen 40 muna sha'ani.
Allah shirya da Allah shirya Aha, a kwar gidana? Ai sai dai ka ga masu ihiriniya ko ƙungiyar malamai ta ƙasa ta zo kwar gidana tana tafsirin kwana. Amma ɗan kalangu mutum ɗan gashi kwar gidana ce kwal, Allah sai dai 'yan sanda su raba ni dai. Ka ni yanzu abin da ya fi damuna. Ɗana da ya zama ɗan kuka mai janyo min kullum hankali na tashe yake. Idan 'ya'yan wasu suka je suka aikata aikin ta'asa sai a ce ɗana ne.